EFCC tana zargin a faɗar ta wai tun kafin in hau ofis a matsayin Attorney General, akwai wani lauya ɗan ƙasar Switzerland ya riga ya kammala wannan aikin. Amma da na zo sai na sake ba da wannan aiki wasu lauyoyi na daban da zimmar kashe mu raba. Waɗannan tuhume-tuhume ba su da tushe kuma sun kasa yin daidai da hankali da kuma hujjoji idan aka ɗora su akan ma'auni na hankali da kuma na shari'a. To abin tambaya a nan shi ne, shin lauyoyi haɗi da wanda ake zargin ya yi aikin ya ƙare za su nemi a ba su aikin da sun san sun riga sun kammala shi? A don haka duk wani iƙirari ko zargi na cin hanci da almundahana shaci faɗi ne wanda ba shi da wani tushe ballantana makama a gaban shari'a. Tsohon ministan shari'ar tarayyar Najeriya ne na lokacin gwamnatin Buhari, wato Barista Abubakar Malami Sani, ya yi martanin ne ta cikin wata sanarwa da mai taimaka masa na musamman kan hulɗa da 'yan jarida Muhammad Bello Doka ya fitar a daren jiya. Kuma dai ga martanin tsohon ministan shari'ar, wato Abubakar Malami Sani. Sanarwa ta musamman daga ofishin tsohon Attorney General kuma tsohon ministan shari'ar tarayyar Najeriya Abubakar Malami Sani. Martani akan zargin hukumar EFCC da ke da nasaba da almundahana da kuma babakere akan kuɗaɗen ƙetare da ke da nasaba da marigayi Sani Abacha daga Abubakar Malami Sani. Kamar yadda ni alƙawarin cewa zan sanar da 'yan uwa da abokan arziki da abokan mu'amala ta a harkokin da ke da nasaba da siyasa da harkokin yau da kullum dangane da gayyatar da hukumar EFCC ta yi min a ranar 28 ga watan Nuwamban shekarar 2025. Na yi wannan rubutu ne domin sauke wannan nauyi. Abu na farko da EFCC suka gaya suna zargina da shi shine maimaita aikin dawo da wasu kuɗaɗe da ake zargin marigayi Sani Abacha ya ɓoye a ƙasashen waje. Hukumar EFCC tana zargin a faɗar ta wai tun kafin in hau ofis a matsayin Attorney General, akwai wani lauya ɗan ƙasar Switzerland mai suna Enrico Monfrini ya riga ya kammala wannan aikin. Amma da na zo sai na sake ba da wannan aiki ta hanyar kuma ba da aikin ga wasu lauyoyi na daban da zimmar kashe mu raba. Don haka suka ce suna tuhuma ta da laifuka guda biyu, wato cin zarafin ofis ta hanyar yin amfani da ofishina ba tare da ƙa'ida ba, sai kuma almundahana, wato money laundering. Waɗannan tuhume-tuhume ba su da tushe kuma sun kasa yin daidai da hankali da kuma hujjoji idan aka ɗora su akan ma'auni na hankali da kuma na shari'a saboda hujjoji kamar haka. Karɓo kuɗaɗen almundahana daga ƙasashen waje baya kammaluwa ko cika sai lokacin da wannan kuɗi ya shiga asusun gwamnatin tarayya. Inda lokacin da na hau mulki a matsayin Attorney General, wannan kuɗi ko sisi daga cikinsa bai sauka asusun gwamnatin tarayya ba. Asali ma dai kuɗin yana hannun hukuma a ƙasar Switzerland a asusun da ake ba da kuɗin ruwan ajiya, kuma kuɗin ya ci gaba da hauhawa har ya yi ƙaruwar da ya kai dala miliyan 325.5 daga dala miliyan 310, wato a shekarar 2024 kenan. Abu na biyu, a wannan shekara ta 2016 da gwamnatin tsohon shugaba marigayi Muhammadu Buhari ta ba da izinin fara aikin dawo da waɗannan kuɗaɗe, lauyoyi da yawa sun rubuta takardu domin neman izinin ba su damar yin wannan aiki na dawo da kuɗaɗen, haɗi da shi kanshi lauyan da hukumar EFCC ke zargin ya yi aikin ya kammala. To abin tambaya a nan shi ne, shin lauyoyi haɗi da wanda ake zargin ya yi aikin ya ƙare za su nemi a ba su aikin da sun san sun riga sun kammala shi? Amsa, a hankalce dai hakan ba zai yiwu ba. Magana ita ce shi kanshi Enrico Monfrini da hukumar EFCC ke zargin ya yi aikin ya ƙare yana cikin lauyoyin da suka rubuto takardar neman a ba su wannan aiki a shekarar 2016, bayan kuma EFCC na da'awar cewa ya kammala aikin a shekarar 2014. Shin za ta yiwu Monfrini ya nemi a sake bashi aikin dawo da wannan kuɗaɗe bayan ya riga ya karɓo su a bisa zargin EFCC? Abu mafi a'ala dai a wannan zance shi ne kuɗi dai ba su shigo aljihun gwamnatin Najeriya ba a shekarar 2014. Kuɗi dai ya shigo asusun Najeriya ne bisa namijin ƙoƙarin da na yi a shekarar 2016 bayan kai goro da mari, wanda hakan ta kai ga cimmarwa. Haka kuma Malami ya ƙara da cewa bai bawa baturen lauya aikin ba Amma abin da ya hana bashi wannan aiki shine Monfrini, wato baturen lauyan, ya nemi a bashi dalar Amurka miliyan 5 a matsayin kafin alƙalami kafin ya fara aikin, sannan kuma idan ya kammala dawo da kuɗin, za a bashi kashi 20% na kuɗin da ya karɓo. Abin da ya hana a bashi aikin ko shine lokacin tsarin mulkin shugaba Marigayi Muhammadu Buhari ya hana bawa duk wani jami'i mai son wannan aiki wasu kuɗi a matsayin kafin alƙalami kafin ya fara aikin. Haka kuma shugaba Buhari ya hana biyan alhakin ladan aikin da ya wuce kashi 5% na kuɗin da aka karɓo. A matsayina na Attorney General, na yi amfani da hurumina na baiwa wasu 'yan ƙasa wannan aiki kuma sun kammala shi a kan kaso 5%. Idan aka yi amfani da wannan ƙididdiga da kuma alƙaluman canji a yau, na taimakawa Najeriya wajen samun rangwamen kuɗin naira biliyan 76.8 idan aka yi amfani da kashi 15, la'akari da buƙatar Monfrini ta farko a kan a bashi kashi 40, da taimakawa Najeriya wajen samun rangwamen kuɗin naira biliyan 179.2. Wannan ba ƙaramin ci gaba ne da na kawo wa Najeriya, in ji Abubakar Malami Sani. Don haka duk wani iƙirari ko zargi na cin hanci da almundahana shaci faɗi ne wanda ba shi da wani tushe ballantana makama a gaban shari'a. A don haka ina ƙara godiya ga 'yan uwa da abokan arziki da kuma abokan mu'amala ta harkar siyasa akan goyon baya da kuma addu'o'in da suke yi mini. Ina kuma musu albishir da cewa insha Allahu mu ne da nasara, in ji Abubakar Malami Sani, tsohon ministan shari'ar tarayyar Najeriya, a martanin da ya yi wa hukumar EFCC. Bashir Ahmad Gasau, GTR Hausa.